Kun san wallahi wanda ta samu manufa a yin aurenta, ta ɗora shi akan cewa neman yardar Allah take yi, tana samun sauƙi da jin daɗi a cikin rayuwa fiye da wadda take yin sa hakan. Wadda ta ɗauka ibada ce, ta yadda cewa duk abin da take yi a cikin auren nan in ta yi na daidai akan lada take. Ta yadda cewa duk wahala da ƙalubalen da yake cikin aure, ai hanyar aljanna ce, ba ta samuwa cikin sauƙi. Shi sa sai a sha kuka, a yarfe gumi, kuma a ce Allah ka duba, Allah ka tausaya, Allah ka kama fita, kuma Allah ya kawo ɗin. Sanda kika kiyaye dokokin Allah, wannan karki ɗauka kina tafiya ne kawai wai kina yi ne haka, a'a, ke kina da manufa. Manzo Allah ya faɗi sakamakon macen da ta yi mawa mijinta da'a bayan ta tsayi da sallah, ta yi azumi, ta kiyaye mutuncinta, to sakamakon ta shine shiga aljanna ta ƙofar da ta zaɓa. Ni ina da waccan manufar, ita ce ta samun aljanna, ta samun wannan tagomashi. To sai ya sa ni in jure mawa abubuwa da yawa da zan iya samu na ƙalubale. Domin na yadda aljanna abu ce mai tsada, bal ma ba abun da ya kai ta tsada a nema da ɗan adam yake yi na burace buracensa. Aljanna ita ce mafi tsadar abu. To sanda nake neman mafi tsada, ni na san sai na sha wahala. Da Allah yanzu ko kwalliyar bikin nan da kika yi da kike so ki fito ki das das ki dardar, ba ki sha wahala ba? Allah kaɗai ya san wata tun shekaran jiya take shiri, ta je gidan lalle an yi ja, ta koma ta bi layin baki, ta tafi salon an wanke gashi, wataƙila an yi kitso, tela ta kai mai ɗinki tun watan da ya fita. Tana ta mai waya in ya ɓata mata, duk kina ta wahala, me kike yi wa? Ranar ta yau ɗin nan ki fito ki das a ce masha Allah wance san barka. Haka ne ko ba haka? Kin jure saboda kina da wannan manufar aure ne, ba za ki jure mishi ba, kina da manufar neman aljanna.